Ƙungiyar mai taken yaƙi da rashin adalci da ta aike da rubutacciyar takardar zuwa ga hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta ƙasa da ke nan Kano, ɗauke da kwanan watan yau Laraba, wato 31 ga watan Mayun shekarar 2023, ta bayyana takaicinta da kuma neman hukumar da ta gaggauta kamawa da kuma gudanar da bincike har ma da gurfanar da tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a gaban kotu. Bayan wani sakin layi bangwara-bangwara, ta fara da cewar tare da dukkan girmamawa ga wannan hukuma ta EFCC, muna kira ga hukumar da ta gaggauta kamo tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje biyo bayan zarge-zargen nan da aka yi masa na karɓar cin hanci da rashawa a cikin shekarar 2018 har ma da fayafayen bidiyo. Takardar ta ci gaba da cewa idan dai za a iya tunawa, cikin shekarar 2018 ne wani ɗan jarida mai suna Jafar Jafar ya wallafa wani faifan bidiyo a inda aka gano tsohon gwamnan na kalmashe kuɗaɗe samfurin dala gami kuma da cusa sa a malin malin. To sai dai daga bisani majalisar dokoki ta jihar Kano ta takwas a yunkurinta na gudanar da bincike ta kafa wani kwamiti da ta yi da'awar cewa zai gudanar da bincike ne. To amma abin mamaki, a cewar wannan takarda, daga bisani sai wannan kwamiti ya bayyana cewa ai babbar kotun jiha ma ba ta da hurumin sauraron wannan ƙara, wanda tun a wancan lokaci babu wani mataki da aka ɗauka a dangane da wannan lamari. Kazalika wannan takarda ta ƙungiyar da ke yaƙi da rashin adalci ta ci gaba da cewa lissafi ya nuna cewa abin da aka zargi tsohon gwamnan ya sunkume a malin malin ya kai dalar Amurka miliyan 5. To amma duk da yunkurin da babbar kotun jiha ta yi a wancan lokaci, saboda kariya ta mulki da gwamnan yake da shi, babu wani mataki da aka ɗauka. A don haka ne ma a cewar wannan ƙungiya suna jawo hankalin hukumar ta EFCC, ba ma al'ummar Kano kaɗai ba, 'yan Najeriya na da matuƙar ƙaunar su ji irin matakin da hukumar za ta ɗauka, kasancewar abin da ya faru kai tsaye hukumar tasu ya shafa. Domin dai ko babu komai ba ta garin 'yan siyasa masu riƙe da madafun iko da za su zo a nan gaba su ɗauki darasi.
Sunana Comrade Umar Ibrahim Umar, shugaban ƙungiyar yaƙi da rashin adalci da bibiya akan shugabanci na gari, wato War Against Injustice. Mun rubuta hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa takarda, ko in ce ƙorafi, akan cewa ta gaggauta kamawa da bincikar tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa a zargin faifan bidiyon dala, inda aka nuna shi ake zargin cewa shi ne yana karɓar dala miliyan 5 na daga gun 'yan kwangila na cin hanci kenan, kamar yadda ake zargi wanda ɗan jaridan nan Jafar Jafar ya wallafa. So muna buƙatar a yi masa, a ya fuskanci fushin hukuma yadda za ake yi wa talaka, yadda kowa ni da kai in aka yi mana muka aikata laifi ko aka zarge mu za a bincike mu. To muna buƙatar EFCC su shi ma ce masa haka, domin a baya an fara bincike sakamakon rashin hurumi na majalisar dokokin Kano, shi kuma a lokacin yana gwamna yana da rigar kariya ka ba a iya samun damar bincike sa. To yanzu ya sauka, to shi ya saka muke so a bincike shi, a gurfanar da shi a gaban kotu. Idan dai an samu hujjoji, tabbas shi ya karɓa, kuma domin a da kuɗin jihar Kano.
Daga ƙarshe babban daraktan ƙungiyar Kwamar da Umar Ibrahim Idris ya yi fatan hukumar za ta ɗauki matakin da ya dace domin dai ganin cewa tsohon gwamnan ya girba abin da ya shuka.